Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka akan wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto. Duba da yanayin yanda muke ta cikin samun cases a tattare da ainihin ita wannan harka tamu, samun na kashewan mu. So yanzu mun ɗan samu problems wajen katika, misali da aka rage musu limit da wasu abubuwa da waye da waye. To mutane suna ta neman hanyoyin da za su bi a su dinga samun kuɗi. Misali a ce mutum yana yi, yana ɗan samun kuɗinsa yana ƙaruwa. To haƙiƙanin gaskiya, wannan hanya ita ce hanya mafi sauƙi, domin ni ina yin wannan harka. So amma ba ina baka shawara bane, ka yi binciken ka in za ka iya. Na saka $100 ina gwadawa, kullum nakan tsira da $2, kullum nakan tsira da $2 zuwa 3. So wannan shine abin da nake. Idan kai trading 12 hours a wata ɗaya, za ka yi amfani da wannan, kuma baka da buƙatan kati. Abin da kawai kake buƙata, kana buƙatan USDT ne. Za ka turo USDT a cikin wallet ɗin nan. In ka turo ta cikin wannan wallet ɗin, to kullum za ka yi dinga trading, awa biyu biyu ake yi. Idan kai trading, kai trade, kai placing order awa 2, to za ka zo a sai kuma sai ka jira wata awa 2, sai ka ƙara yi, sai ka ƙara jiran wata awa 2, sai ka ƙara yi. To wannan shine yanda ake tsarin. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan nuna mana yanda ake registration na wannan application ɗin. Sannan kar ku manta, kafin kai register kana buƙatar referral link, wane ne ya referring ɗinka, domin akwai application na ƙarya a cikin Play Store wanda zaka ga shi wannan app ɗin original ɗin yana gaya ma cewa akwai fake application da aka fitar a Play Store, to ka bi a hankali, wannan na ƙarya ne, so suke su ɓata abun. Wannan abun ya kasance ana yin shi tun 2019 ake yin sa, wajen shekara 4 kenan ana yi. To wani abokina ya bani labarin sa wata ɗaya baya. So an ɓoye abubuwan, sai yanzu alhamdulillah na samu na yi, kuma zan ɗan nuna mana result ɗin da na samu. Yanda za ka yi register, kawai abin da za ka yi, za ka zo nan gurin. Zan ajiye referral link ɗin da za ka danna, kana dannawa direct zai kai ka. Idan kuma ba haka ba, still ma dai zan ajiye referral number ɗita wanda za ka ɗora ka je ka yi, wanda in ka gama registration ɗin, to kai ma za ka samu number ka wanda za ka iya gayyatan wasu insha Allah. So yanda za ka, in dai za ka yi register, kawai za ka zo nan gurin da aka sa mine ɗin nan, za ka zo ka danna shi. Idan ka danna, zai kawo ka nan gurin. Yana kawo ka nan gurin, to sai ka zo ka je ga gurin da aka ce register. Idan kuma ka yi register, login za ka yi. Nan ka tabbata cewa nan country code ɗinka ne, to sai ka zo ka danna register. Kana danna register, sai ka zo ka saka number ka. Za ka sa number ka da za ka yi aiki da ita. Gashi nan na saka number ta kamar yadda kuke gani. Gashi nan na sa number ta. So yanzu sai ka zo ka yi creating password. Suna kiran shi send this verification. So za a turo da verification zuwa wannan number. Nan kuma language, duk language ɗin da kake amfani da shi, shi za ka zaɓa. So za su turo da verification wannan number, kana dannawa za su turo kan line. Gashi nan za mu jira. Kun gani, "Message has been sent." To sai mu kwafa. Gashi nan mun riga mun kwafa, sai kai pasting a nan. Kana pasting, shikenan, sai ka danna send. Gashi nan send. So a nan za su tambaye ka referral, waye ya referring ɗinka. Dole sai ka saka musu referral code ɗin nan. Dole za ka saka musu a referral code ɗin. To shine code ɗin da zan baka. In kuma kana so ba sai ka sa referral code ɗin ba, to zan ajiye link ɗin da za ka danna direct har referral ɗin shine zai zo maka. To yanzu za ka zo ka zaɓi password, sai ka zaɓi nickname ɗinka. A shawarance nickname ɗinka ya kasance ko irin nickname na Binance ne ka saka don kar ka manta, saboda harka ce ta P2P da merchant da komai. To yanzu bari in je in ɗauko referral code ɗin sai na. Wannan shine referral ɗin, gashi nan zan saka shi 4578866. Wannan shine a referral code ɗina. To na riga na saka shi. Kowa ma wannan shi zai saka in za ka yi register. Wannan shine referral ɗin da za ka sa. In kuma baka sa ba, a link ɗin ka danna, to automatically zai kawo ma wannan number. So yanzu abin da zan yi, zan yi creating password ya kasance 6 to 16 digit, sai nickname da abin da nake so. So zan zo in danna, misali zan sa, misali zan zo in danna. Gashi nan, sai na zo na sa nickname. Gashi nan, to na riga na saka, na sa password ɗina, na sa wannan. So zan zo sai na saka submit.
Na riga na yi submitting, gashi zai ce maka "Registration successful." A wannan abun ina gaya mana ba shi da wahala. Simple application ne suka haɗa domin ya dinga tafiya da menene, yana amfani da artificial intelligence ne. Shi kuma artificial intelligence yana matching buyers and seller a kasuwa. Zai je duba wane ne zai siyar da USDT, zai sayi USDT a high price, sai ya siya, shi kuma sai ya je ya siyarwa wani. Wannan har shi ne abin da suke yi. Za su gaya ma cewa gashi nan: "Important notice, fake cop apps have appeared on Google Play Store. In order to avoid personal information leakage or property damage, please recognize the official COPT application logo and recommend using the official link to download. If you suffer losses as a result, you will be responsible for your own." So wannan shine, sai ka danna confirm kawai, ba komai. Abin da suke gaya maka shine ka bi a hankali. Na je na gan shi, shine na ga komai da wasu abubuwa. To na riga na buɗe application ɗina yanzu, na yi register. Na yi register, gashi a nan gurin da recharge da komai da wasu abu. The most important abin da zaka fara yi shine sai ka zo ka yi abin da suke kira identity verification. Identity verification gashi nan, zaka zo ka danna gurin. In ka danna haka, zai kawo ka nan. Gashi nan, idan har suna son hotonka ya kasance kamar wannan, zaka riƙe ID ɗinka. Kowane ID zaka iya amfani da shi, ya kasance dai ka riƙe shi an ga fuskarka. So zaka riƙe shi, idan ka riƙe shi za ka yi uploading. Sai ka zo ka danna nan gurin ɗin, sai ka riƙe ID ɗin naka a ɗauke ka a hoto, ko kuma a ɗauke ka a hoto da ID ɗin. In ya so sai ka danna nan, sai ka yi browsing, ka sako shi a ciki, ya kasance fuskar ka ta fito komai da komai. Kana ɗorawa, ka ɗan bashi 'yan mintuna, zaka ga nan gurin ya koma pass. In ya koma pass, shikenan, ka riga ka zama verified kenan. Da ka zama verified shikenan kuma sai ka je ka fara aiki. To bayan ka yi wannan verification ɗin, next step abin da zaka ƙara yi kuma shine, bayan ka yi passing verification, next step abin da zaka ƙara yi, zaka zo wajen nan gurin da aka ce personal information, sai ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa personal information, gashi zai kawo maka abubuwa kala kala. Kamar yadda kuke gani nan, zan iya modifying shi, zan yi waye. Nan login password ba ruwanka da shi. Nan gurin da nan gurin su kuma zaka zo ka saita. To menene idan za ka yi withdrawing ne ake maka bayani. Let's say ace kana so ka yi withdrawing kuɗinka. To mu sani cewa USDT kawai ake amfani da shi a wannan wallet ɗin. USDT za ka turo a ƙarƙashin TRC20, blockchain na TRC20. USDT za ka turo a ƙarƙashin blockchain na TRC20. Kuma idan za ka turo daga exchanger da za ka turo, kun san suna cajar $1, amma su idan za ka withdrawing, abin da za su caje ka kawai 0.3%. 0.3% na ko nawa ne za ka caja shine abin da za ka yi. To yanzu mun riga mun gama komai. Abin da za mu yi abu na biyu, kamar yadda na gaya mana, bayan verification na hoto, za mu zo nan gurin mu creating transaction password. To za ka zo ka danna modify, kana danna modify sai ka zo ka sa wani password kake so ka yi amfani da shi, input message. Amma ba password ɗin za ka sa direct ba, za ka zo ka danna wannan send verification code ɗin nan. Sai ka danna send verification code, za a turo shi ta waya, sai ka saka. Gashi nan an turo mini. To sai in kwafe shi, ina kwafa sai in zo in saka. To a nan sai na ƙirƙiri password ɗin nawa, zan ƙirƙira ce. Yauwa, to gashi dalilin haɗa wannan password ɗin shine idan zan yi withdrawing dole sai na saka shi. Idan zan yi withdrawing kuɗi daga cikin wallet ɗita sai na saka shi. To sai na ce make settings. Gashi zan danna make settings. Gashi successful. Na yi creating, sorry, okay, sun ce mun waye code. Okay, na yi yes, gashi nan make settings, bari in danna in gani. Bari mu gani. Shi na kwafa. Saka make settings. Gashi nan successful settings. To yanzu na riga na gama. So abu na biyu, sai na dawo nan gurin da aka ce a wallet address, sai na danna. To a nan sai na je na kwafo USDT address ɗin duk wallet ɗita da nake so na saka. Wane USD? Okay, so kun ga yanzu a lokacin trade ɗina ma yayi. Yanzu zan nuna mana yanda ake trade. Gashi yanda ake saita agogon da alarm ɗin da waye. Kun gani, cop trading time 222 hours. To yanzu zan je na trading a ainihin wallet ɗita for the case of this wannan. So yanzu daga nan sai in je in kwafo Wallet address ɗina na Binance ne ko na waye. Gashi nan za su ce maka "Please input TRC20 address." Sannan sai ka inputting message verification, that is in ka danna nan za su tura maka da code. In suka tura maka da code ɗin. Yawwa, to gashi nan na kwafo a USDT address ɗina, na je na kwafo shi daga cikin ainihin wallet ɗin da zan iya P2P da shi. So kawai yanzu zuwa zan yi pasting haka. Na danna na yi pasting, gashi nan na saka, sai na danna send a verification. Abin da ya sa ban fara yin danna send verification ba na fara yin pasting, saboda za a turo min, time ɗin nan yana tafiya, zai iya ƙarewa. Yanzu za ku ga code ɗin ya shigo, ina shigowa sai na ce make settings. Bari mu jira shi ya zo. Bari mu jira shi. Yawwa, gashi nan ina jiran sa. Na jira. Yawwa, so ga code nan ya shigo, dan sa 6294, 629428. Gashi nan na riga na sa code, sun tura mun ta number waya, sai na ce make settings. Zan danna, kun ga setting successfully. To na sa USDT address ɗina na wallet ɗina wanda zan tura in zan yi withdrawing na P2P da shi. To yanzu shikenan, na riga na gama da wannan ɓangaren. So tunda na gama da shi, shikenan, wallet address is added. To yanzu abin da ya rage, kun gani, account must be added. Na riga na yi adding ɗinta, gashi nan ta shiga komai, kun ga address ɗin ya riga ya shiga. So yanzu abin da zan yi kawai, na gama da ɓangaren personal information. So idan zan yi recharging, zan yi depositing kuɗi. Deposit step na uku shine yanda za ka yi deposit. Sai ka zo nan gurin da aka ce recharge, ga withdraw, ga recharge, sai ka danna recharge. Idan ka taɓa recharge haka zai kawo ka. Wannan shine wallet address ɗinka. Wannan shine wallet address ɗinka, gashi nan. To shi za ka je ka kwafa, sai kana danna copy. Kar ka kwafe shi ka rubuta wai ko wani, a'a, kawai danna copy. In ka danna copy kuma gashi daidai amount ɗin da ake so kai depositing. Ana so ka sani cewa TRC20 USDT ɗin kar ka canja. Idan ka canja wani network za ka samu matsala. So abin da za ka yi yanzu, wannan shine address ɗinka, ko dai kai scanning ko kuma a ka tura. To za ka danna copy. In ka danna copy sai ka je cikin wallet ɗin da kake so ka turo. Fintap ce, KuCoin ce, Binance ce, kowacce duk wallet ɗin da kake so ka yi a depositing, sai ka je kawai sai ka yi pasting wannan address ɗin a can wajen a deposit ko za ka yi withdraw, sai ka turo wannan. Da ka turo, insha Allahu za ka ga kuɗinka sun shiga, sai ka fara abin da za ka yi. To yanzu bari zan je na ɗan nuna mana yanda trade ɗin yake, yanda zan yi trading. Gashi nan misali nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. So bari in koma misali, in koma ga account ɗina ainihi account ɗina. Wannan shine referral wanda za ka yi amfani da shi. Zan shiga trade hall. Shigo trade hall, wannan shine balance ɗin kuɗi na, wannan shine waye. To kawai abin da zan yi in zan yi trading, bayan ka je ka yi depositing kenan, na gaya mana yadda ake deposit dama. In ka zo ɓangaren mine nan gurin ka danna mine, gashi nan. In ka danna mine wannan ɗin, sai ka danna wannan, sai ka zo wajen recharge. Kana danna recharge haka, da ka danna recharge sai ka kwafi wannan address ɗin. Kana kwafan wannan address ɗin, sai ka je can wallet ɗin da za ka turo sai ka saka. To yanzu in kuma to bayan kuɗin ya riga ya shigo, sai ka zo nan gurin ka ce trade nan. A nan shine inda ake yin trade ɗin. So P2P ne. In dai na gama trading wannan amount ɗin kuɗin, so ake nan sai ya dawo ƙasa da $5, shine ka gama trade. Wannan shine adadin kuɗina. Nan gurin shine gurin da za a riƙe transaction ɗina sai awa 2 ta yi. To yanzu zan fara trading. Sai ka zo nan gurin da aka ce immediate competition for orders. Wannan ba siyan coin za ka yi kai holding ba, ba waye ba, a'a, yanda muke P2P da kati haka ake yi da wannan. Za ka siya, ka duba wallet ɗin wannan ɗin da ya ɗan fi price kaɗan a sai ka bayar. Shi bambancin sa da na kati limit ɗin ne kawai. To amma wannan cardless ne, ba ruwanka da kati. Sai ka zo ka danna immediate competition for orders, sai ka danna. Gashi nan yana searching duniya yake globally. Yanzu yana searching ne globally ya ga da wa zai haɗa ni wanda yake neman amount ɗin kuɗi. To ya haɗa ni da ɗan wani region, ga region ɗinsa nan. Kun ga region ɗinsa? Ga region ɗinsa shine COP. Gashi nan certified merchant ne. To wannan idan ka je ka duba Binance za ka gan shi a ciki.
Wannan sunan nasa da komai, kuma gashi shi ma yana trading a nan. USDT nawa yake so a cikin USDT 1126 da nake da shi? Yana son USDT 653, 653, 653. Wannan shine a type ɗin kuɗin su, ga currency price ɗin nasu. To kawai sai na saka, na danna sell. Zan ajiye mana link a description wanda kawai danna shi za ka yi, kana dannawa direct zai kai ka inda za ka yi register. So kun ga a wannan trade ɗin gashi na riga na siyar masa, abinda na samu, na samu dala 1, dala 2 ba ɗaya, that is dala kusan dala 2 ma. A wannan minti ɗaya na samu dala 2, that is 1,000 kenan. Sai na danna confirm. To kun ga yanzu na siyar da nawa? Ga abin da na siyar, na siyar da 653, ina da 472. So sai na ƙara dannawa, na ƙara nemo wanda zai ƙara siya. Kawai wannan ka bari robot AI ne zai maka aikin. Gashi nan. To yanzu an samo mun wani ɗan region, gashi nan CLP, gashi nan Miss Binance. Wannan ma shi ma merchant ne a Binance, Binance One. In ka duba market ɗin da aka kamo shi, wannan sunan kasuwar da aka gano shi ne Binance One, wannan shine sunansa. Ga amount ɗin, adadin kuɗin da yake so, yana son USDT na 302. To ga a price ɗin da zai bani, sai na danna, ni kuma abin da zai bani kenan. Gashi nan na siyar masa, na siyar mai. A nan wannan trade ɗin na samu dala 1, na samu dala 1. To plus waccan, kun ga dala 4 kenan. Sai na danna confirm. Yanzu ina da abin da ya rage min, na yi trading 955, ya rage min 170. Sai na danna wannan ɗin kenan. Gashi nan yana searching, gashi nan ya kawo min wani ɗan Najeriya. Kun ga ɗan gida ko? Gashi nan Mighty King, gashi nan ɗan Najeriya ne. Ga price ɗin da zai siya, duk dala ɗaya 575, duk dala ɗaya abin da zai siyar, zan siyar mai kenan 575. Gashi okay, shi kuma okay, duk dala ɗaya shi yana nema, ga price ɗin kasuwa 582, 582. To ni zan yi selling, gashi shi yana neman 116. So sai na danna, gashi nan. To kun ga anan an ɗan samu bambanci sosai, an ƙara mun wajen goma sha wani abu, saboda 575 minus 580 wani abu, za ka ga abin da ya rage. So kun ga wannan na samu rabin dala a cikin trade ɗin wannan 116, na samu rabin dala, gashi nan 0.3, ɗan Najeriya ne. Sai na danna confirm. To yanzu still ina da raguwa, kun ga ina da $56, sai na ƙara dannawa. Gashi nan. To wannan kuma ɗan America ne, gashi nan Australian dollar zai bani, shine shi abin da yake amfani. Ga sunansa nan Flywheel, gashi nan certified supplier ne shi ma. Ga 1 point, duk dala ɗaya 1.39 ake siyarwa a market price. Transaction price ni kuma a inda zan siyar masa. Nan market price ne yanda kasuwar take, to ni kuma a yanda zan siyar masa gashi nan 1.41. In kuka duba na samu, na ƙara, na samu, ni na siyar akan ƙarin dala 2, okay, naira 2 kenan, tunda 1.39 plus 1.49, okay, minus wani abu, zaka ga ya rage ma. To wannan shine ƙarin ni ɗan arbitrage ɗin, wannan ɗan bambancin price ɗin da zan samu. Wannan shine yanda kasuwar take, ni kuma price ɗina shi a price ɗinsa, ni ga a yanda zan siyar. To wannan shine, sai na danna a sell. Gashi nan na siyar masa. Shi kuma wannan na samu a wajen naira 70 da wani abu, sai na danna confirm. So kun ga yanzu ko da na danna, tunda bani da komai a wallet balance, sun ajiye mun wannan, za a riƙe shi for 2 hours. Sai na jira 2 hours tukunna za su dawo nan na ƙara trading. Ana trading ne awa biyu kullum a rana. To in ka ga dama ba za ka yi bacci ba, daidai trading ɗinka ne. Ba a so ka dinga tsayawa da trading in ba haka ba earning ɗinka zai ƙaru. Kaga balance ɗinka yana ƙaruwa, kana ƙara samun kuɗi. Sannan mutum ya fara testing kafin kai wannan application. Ni dai ina yi kuma ga kuɗina nan ina yi da wasu abubuwa, kuma ban ce wai mutum wai kai tsaye ka je kai wannan abun ba. In ka duk abin da baka gane ba za ka wannan, in ka ji hankalinka ya kwanta da shi to ka je ka yi. Ni dai ina yi tun 2009, na duba based on bincike na, na ga abin da ake insha Allah. So wannan yanzu zan ajiye mana link na description a description.
Yanda idan za ka yi rijista kawai direct in ka danna, ba sai ka shigar da referral code ba. Amma idan kuma baka danna link ɗin ba, to ko da ka ɗauko application ɗin a Play Store za ka yi rijista, dole in ka je wajen sa referral code sai ka shigar, ba zai baka ka wuce ba, saboda suna so ne wanda ya introducing da abun ɓoye shi aka yi. An daɗe ana yi, aka ɓoye shi, wasu ba sa so su yi amfani. So ko da ma wai tsoro wasu zaka ji suna cewa kaza kaza kaza, dama gaba ɗaya da abubuwan nan da muke ai lale.